وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين قائلا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicci mace da namiji daga digon mani, daga digon jini, daga digon mani ya zama digon jini, ya zama tsoka, har aka busa masa rai. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da dukkan halitta gabaki ɗaya daga rai ɗaya. Dukkan mu duniya gaba ɗaya, da musulmi da kafiri, asalin mu annabi Adam ne, rai ɗaya ne. Godiya tabbata gare shi da ƙwarewarsa ta tabbata. Ya halittawa wannan rai matarsa a jikin ran, ita ce Nana Hauwa. Shi ne ya fari halitta tabaraka wa ta'ala. Kafin Allah ba wanda ya fara yin halitta, babu shi ma. Mai ƙwarewa a cikin halittarsa, ya ba wa kowane rai sifar da ta dace da shi, kuma ya nuna ƙwarewarsa akan duk abin da ya halitta, ya halitta kuma ya shiryar. Ina gode masa godiya mai yawan da ba ta ƙarewa. Ina yi masa godiya akan ni'imomin da ya yi mana ya ba mu. Ina shaidawa babu amma da cancanta da dacewa sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Ya shar'anta, ya halatta yin aure, ya haramta yin zina. Ina shaidawa annan Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, afdalul bariyati wa azkaha. Duk duniya shi yafi kowa, shi yafi kowa kuma tsarki. Alaihi salatu wassalam. Sallu alaihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Afdalul bariyati wa azkaha, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Al-uswatul hasana, kyakkyawan koyi, shi aka ce mai koyi da shi, da shi da sahabbansa da iyalan gidansa da suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashi alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwana, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Ina yi wa kaina nasiha da wasiya, ni ma na ji tsoron Allah. Wannan wasiyar ita ce wasiyar mutanen farko da na ƙarshe. Mutanen farko da na ƙarshe duk abin da suka yi wa junansu wasiya shine a ji tsoron Allah. Haka Allah ya ce mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku da ku, anittaqullah, cewa ku ji tsoron Allah. ‘Yan uwana musulmi masu falala, muna rayuwa a wani zamani a yau. Wannan zamani cike yake da fitintinu, abubuwa na munkari, na barna a fili ga sunan ƙarara, munanan ayyuka da ba a so bawa ya aikata ga sunan kyauta, shahawa, abubuwa na sha'awa, abubuwa da zai sa mutum ya faɗa cikin sha'awa da fitina, a cikin aljihunsa yana yawo da shi. Fa sai ka je wani guri ka biya kuɗi ba, a aljihunka, a wayarka, babu bala'in da babu. Kai kana ganin ci gaba ne, kai kana ganin wayewa ne, su kuma sun yi wani abun ne don su halakar da kai, su haramta maka jin daɗin lahira, duniyar kuma baka da tabbacin samunta. Zamani ne da muna rayuwa a cikinsa, abubuwa na ruɗarwa da za su raba mutum daga hanyar Allah sun yi yawa, wanda suka shafi rayuwarmu, wanda suka shafi addininmu da mu'amalarmu. Idan ka zo babin aure, tsadar aure, tsadar sadaki, alfahari wajen ba da sadaki, rikici da ake ta yi tsakanin masu aure da masu aurarwa wajen sadaki, ɗora nauyi a cikin harkar auratayya na dole, wanda al'ada ce ta ɗora mana, ba Allah ne ya ɗora mana ba, muka mai da shi dole, muke azabtuwa. Takalif azzawaj, kafafen yada labarai na ji da na gani wanda kullum sharri suke yadawa, kaɗan ne masu yada alheri a cikinsu. Fima-fimai da ake yadawa a tashoshi daban-daban daban, da da yaren turanci ake yi, da da indiyanci ake, yanzu da Hausa.
Tashoshi ake buɗewa na turawa ne, amma da Hausa ake komai. An turo tashoshin nan an buɗe su da ajanda da manufan a lalata tarbiyyarka da tawa da ta 'yata da ta 'yarka da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Duniya ta lalace, a rinka rayuwa akan tsari na yahudanci. Kullum kuma da kuɗinmu mun je mun sayi wannan tashoshi mun liƙa kullum gidajenmu wannan tashoshi ne. In baka buɗe ba matarka ta buɗe, idan bata buɗe ba babbar 'yarka ta buɗe, idan bata buɗe ba ‘ya'yanka ƙanana sa buɗe. Yau yara ƙanana ‘yan nursery school sun san tashoshi na tsiya da za su kalli kiɗa da rawa. Kyauta awa 24, kuma a yi da yaransu da za su ji ya ratsa su. Fitintinu ga suna mata tsiraici, nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat, ga su da kaya amma tsirara suke tafiya. Kuna gani kuna sane, ba ɓoyayyen abu ba ne a wayarka yanzu ka buɗe kaga yadda mata suke ɗaukan hotuna su fidda tsiraici. Mace ta buɗe mamanta a fili, ta ɗauki hoton kanta da kanta, ta kaɗa jikinta duk wurin fitina, ta yi rawa, ta sa a ɗauke ta a kyamara, ta nuna, ta ba da lambar wayarta, ta faɗi sunanta, ta faɗi garinsu da iyayenta da inda take. Yara 'yan mata ƙanana 'yan shekaru 10 su ɗauki wayar da ubansu ya sai musu ta 100,000 kaza ko ta 70,000 da kaza, su ɗauki hoto su aika wa duniya su ce su aure suke su, a yi musu aure. Tana tsotsar bakinta da kanta, tana shaƙan numfashi na fitina da sha'awa, tana cewa aure aure. Duk wanda ya ga wannan sai ya yi sha'awa, ya tada hankalinsa, kuma ta yaɗa wa duniya. ‘Ya'yan musulmi ne, ba ‘ya'yan kafirai ba ne. Ba mamaki ubanta baya fashin jam'i a masallaci. Wannan ni da ku duk shaidu ne, suna faruwa a wayoyinmu, a cikin aljifanmu, duk yanzu akwai. Akramakallah. Kasiyat, ariyat, da wanda suke yi da ra'ayi da wanda ake sa su su zo su yaɗa tsiya. Kwanan nan wani yake gaya mun wasu mutane aka kama daga wata ƙasa suka zo, mata ne kyawawa masu kasuwanni wurare-wurare, suna sayar da maganin mata da maganin maza. Da aka je aka kama su aka bincika su, ashe mata maza ne. Ga su da mama, ga su da kaza, ga su da azzakari a gabansu, ga su gaban mata. Duk inda suka je za su iya dacewa da al'umma, suna ba su magunguna na maza na tada sha'awa. Mutum musulmi ya je ya zauna ana masa bayani na mata na sha'awa na fitina, a bashi ƙwayoyi ko magunguna ya je ya sha, wai shi dan ya samu wai ƙarfin maza ko wani makamancin wannan, ya je ta azabtar da iyalinsa saboda burin shi ya ji daɗi shi. Kunya ta tafi. Kafofin yada labarai na halakarwa na ji da na gani masu tarin yawa. Gidajen rediyo da ake ta buɗewa, ka je ka bincika na suwaye, nawa ne naka? Sababbin gidajen rediyo da ake da buɗewa nawa ne naka? Sannan meye manufar buɗe su? Gidajen kallo na talabishin nawa ne ake buɗewa sababbi? Yanzu wanda aka sani na gwamnati ma an manta da su, suna saka abin da suka ga dama ba editing, kuma ba uban da zai musu magana dan me yasa kuka sa kaza, dan kar ku lalata tarbiyyar al'ummar musulmi Kano ko Maiduguri ko Bauchi ko kaza. Sun taho da ajandojinsu, suna da shirye-shirye na fitina a lokuta masu tsada da suke ribatan tunanin 'ya'yanmu da samarinmu matasa. Sai ka ga matarka ba ta fashin sauraron wannan shirin, amma ba ta iya sauraron tafsiri da ake sawa ƙarfe kaza ƙarfe kaza. Za ga mata wallahi yanzu har a cikin dan kwali suke sa waya saboda sauraron wani shiri da aka tsara mata za a yi, sai a shekara guda ana wannan shirin. Kafin shekaran nan an canja mata tunani, an canja mata yanayin mu'amalarta da mijinta. Za ka ga daban ce. Kafafen yaɗa labarai da na kallo da na gani, yaranku sun san su, duk tashoshin nan na tsiya an san su. Kuma abin tausayi, da kuɗinmu muke zuwa mu je mu saya mu kawo mu liƙe.
Da sunan jin daɗi da morewa. Wallahi duk abin da aka gani a gidanka, wallahi sai Allah ya tambaye ka. In ba a gaya maka ba, yau na gaya maka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da abin da ka gani, ka gani da yawa. Duk abin da ka ji, ka ji da yawa in ka ga dama. Duk abin da ka kunsa, ka kulla, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kar ka taɓa tsammanin sunna ka tsaye da gemu, ka ɗage wando, ka zo karatu ne, amma gidanka bayi da tsarki. Gidanka komai halal ana gani a gidanka. Ana ta wahala, malamai islamiyu suna ta wahala sai sun gama yi wa yara tarbiyya. Kallon talabishin na sati ɗaya sai ya rugurguje duk abin da aka koya musu. Waɗannan kafafen yaɗa labarai Allah kaɗai zai iya maganin su, ba ka da ƙarfi da za ka iya hana su. Wa'azi suna editing, karatu dai wa'azi za a editing, sai abin da suka ga dama za a faɗa. Amma su shirye-shiryen da suke zubawa ba editing. Wanda zai yi editing ɗin ma in an je an bashi kuɗi shikenan. Sun ƙware wajen yaɗa munkari, wajen yaɗa fasadi da ƙarya. Ƙarya yau a rediyo take, tana da rijista a rediyo. Ƙarya za ka ji ƙarya a rediyo, sai mutum ya zo ya zauna ya sai airtime kurin ya ƙarya ta awa 2 ya tafi, kuma ba wanda zai tambaye shi. Ya biya kuɗi, kuma dole ka buɗe rediyon ka ji wannan ƙaryar. Akwai abin da ana faɗa ma dariya za ka fashe da shi, kai ka san ƙarya ne, amma ya zama halal. Fasad, fasad. Muna ta jin wannan da muna jin ciwo, yanzu har mun saba da shi, ba wani abu ba ne, adi jiddan. Tayar da sha'awa a cikin zukatan samari, wannan ta sa yau an zubar da kunya a cikin zukatan samarinmu maza, an zubar da kunya a cikin zukatan 'yan matanmu mata. Yara ƙanana an cire musu kunya wallahi. Kwanan nan wani bawan Allah yake gama, ya ce yarinya ce karama, duka duka bata wuce shekara 10 ba. Bacci in suka kwanta da ƙawayenta sai ta tashi da daddare tana sa hannunta a gaban 'yan uwanta mata da suke kwana a gida ɗaya. Yace malam baiwa Allah nan mareniya ce na ɗauko ta na kawo ta gida, zan kore ta. Yaya aka yi? Da ya bincika ashe koya ta yi a wajen uwarta, koya ta yi a kafafen yada labarai da suke kallo, gidansu komi halal ne. Ana cikin wannan yanayin uban ya faɗi ya mutu. Ya bar yar shekara 11, 12 guba ta iya buɗe al'aurar yarinya budurwa ta soka hannunta tana mata wani abu. Duk a ina muke kallo? A wannan wayoyin da wannan talabishin da wannan screen da muke sawa a gidajenmu. Al'amura sun lalace ƙwarai. Munkari a cikin wannan gari namu, musamman ina magana a Kano, musamman akan abin da ya shafi harkar auratayya, aure. Yau idan ana aure a garin nan ko a jihohin nan namu, wallahi za ka yi mamaki, kai ka ce ba auren musulmi ba ne. Total elimination na al'amarin Islam, musulunci kam ɗauke shi ake cancat, a more, a yi fasadi, a yi ɓarna. Kuma daga baya a zo masallaci mutum ya zo ya ce da Allah a yi mun addu'a ‘ya'yana sun yi aure. Sakacin iyaye ya bayyana, sakacin waliyai ya bayyana. Ta'alimul Islam, irshadatu shari'a ya zama bakon abu. Yau wanda ya ce zai ɗabbaka shari'a shine mai matsala. A garin nan kuna gani yarinya ce ta kashe ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya kurum dan ya ce in an zo biki kada a kira mai jiji, shi baya so, yayanta ne ko ƙaninta, Ustaz ne a gidan, ya ce kar a kira mai kiɗa, kar a kira mai jiji, a zo a kiɗan maza da mata a yi rawa a gidanmu, kar a yi. Haka yarinya nan ta ɗauki makami ta kashe shi, aka ɗauki hotonsa aka gani aka faɗa a rediyo, duk kun ji, don mun san su, ɗalibi ne na ilimi yana zuwa nan masallacin. Me yasa ƴar uwarsa ta kashe shi? Saboda ya hana a yi munkari a aure. Yanzu bala'in ya kai ga har in za a hana a yi munkari a aure za a iya kisan kai a garin nan? Ba fa zuwa aka yi ya hana a yi ba, za a yi ne ya ce kar a yi, ta kashe shi. Kuma ba abin da zai faru, iyakaci a kai ta aje a yi turanci, ni da kai ma duk mun manta, kana nan kwanan nan za a ganta a waje. Duk wanda ya kashe wani a ƙasar nan ba a mai komi, ka kashe banza.
Ba doka. Aure ya zama abin da ya zama yau, sai ga wanda Allah ya ware, kaɗan ne daga cikinsu. Kai ba za ka iya bambance tsakanin auratayyar musulmi da kafirai ba. Wallahi idan ka ga wani bikin na kafiran, wallahi ya fi tsarki sama da na musulmi. Irin shigar da 'ya'yan musulmi suke yau idan an zo aure, komai halal. Auren ya zama wahala a yau. Halal ne amma ya zama wahala. Me yasa? Saboda mutane sun ɗora wa kansu wasu al'adu masu tsanani da ƙirƙire-ƙirƙire na zamani, ƙoƙarin sai na yi koyi da Yahudawa, ƙoƙarin sai na yi abin da ake yi a gari kaza, al'adu da ta'adun da ba namu ba an shigo mana da su a dole. Wai yau musulmi a Kano zai yi aure ya ɗauki matarsa ya sa mata kaya da Kirista suke sawa, ya saka coat, ya saka necktie, ya zauna shi da matarsa, a sawa motarsu balan-balan, a jero motocin abokanai guda 6, 7, 8, 9, an yi full light, an saka balan-balan, an sa fulawa, ana bi ana tafiya a 20 ko 15 a cikin mota, a zo a haɗa gosulo, kuma dole a ƙyale su a ce ai aure ake yi. Abinda da ba mu san da shi ba yanzu a garin nan ake yi. Ya yi coat, ya haɗu da ita, ya riƙe ta su yi rawa, uwarsa ta zo wajen, ubansa ya zo filin bikin, abokanansa su zo, in ya rena wa malaminsa hankali ma ya gayyace shi wurin, a zo a haɗu a gurin su yi rawa, ya riƙe matan nan tasa da nan da shekara 30 za ta zama uwar ‘ya'yansa, su yi rawa, ya yi rawa, ya rungume ta, ya yi duk abin da ba a yi a waje, ya sumbance ta, ya kama wuraren fitina nata. Wallahi wata amaryar faɗuwa take, sai ya bi ta. Ka ga mutum, la ilaha illallah, Allah ya isa, an cutar da al'umma. Ka ga mutum musulmi da gemu, in ka gan shi ka ce baya fashin azumin Litinin da Alhamis, ya zo ya yi aure a haɗa masa kiɗa, yana kiɗa, yana rawa, yana kada jiki, bai iya rawan ba amma sai ya yi a dole. Tsofai tsofai da shi yana runguma yarinya karama ya shekara 17, 18. Uwarsa tana zaune tana dariya, ubansa yana zaune a gurin yana dariya. Ya ummata Muhammad, ya al'umma annabi, dan me Allah ba zai jarabe mu da bala'in da muke ciki ba a yau? Keta dokar Allah ta yi yawa, tsagerancin ya yi yawa, rashin kunyan ya yi yawa. Kuma ma ba wai wani abu ba, ba wai a yi shi a gida kawai ba, sai a ɗauki kyamara da hoto a ɗauka a yada, a yada duka a matsayin halal ne. Mutane sun ɗora wa kawukansu banda bidiyoyi fa, ban maka magana bidiyoyi ba da ake akan harkar aure ɗin nan. So yau aure ya zama abin da ya zama, har ma in baka da kuɗin da zaka yi waɗannan abubuwan kana tunanin ma anya zaka yi auren nan. Saral asbaha halalu asira, israf, barna, kama hayar wurare na events, event centers, wurin taron biki. Yau yanzu duk wani mai kuɗi da ya ga yana da wani kangonsa da bai zai gina shi ba, sai ya je ya wanke shi, ya gyara shi, kuma ya zuba mai tare, ya ɗanyi 'yan rumfuna, ya sa kayan kwalliya da ado da 'yan fulawowi, ya mai da shi event center. Haya biki awa 3, awa 4, naira 750,000. Kuma wallahi haka suke biya. A garin nan event center akwai na naira miliyan 2 da ɗari kaza. Duka duka tsakanin la'asar zuwa ƙarfe 12 dare. Naira miliyan 2 da wani abu, akwai na miliyan 2, akwai na miliyan 1 da dubu 800, akwai na miliyan 1 da dubu 750, akwai mai discount, akwai wanda babu discount, akwai mai make up centers, akwai wanda ba make up centers, akwai wanda za a yi maka abinci, akwai wanda kai zaka zo da abincinka, akwai mai kayan kiɗa da waƙa, akwai wanda kai zaka zo da shi. Har cikin unguwanni, ƙananan unguwanni, sai mutum ya gyara ɗan kangonsa 50 by 50, sai ya rubuta event center. Halal ne a kira duk wani makiɗi maza da mata su haɗu su yi ta rungumar maza da mata suna yin abin da suka ga dama, kuma ba wanda ya isa yi magana. Alfahari, wanda aka yi aurenta ba a kama hayar event center ba, ta zama banza, ta zama ba ta da kima a cikin ƙawaye. Barna tun daga invitation. Mutum a invitation kaɗai sai kashe miliyan 1, wannan mai arha ne. Wani invitation ɗin daga ganinsa kai kasan har da wani gashi gashi da wani zare-zare da waye a ciki, kashe kuɗi a banza, kuma a baka kaje ka zuba shi a kwandon shara.
Wanda invitation ɗin da yau a waya ana iya yin sa, amma saboda ana son alfahari. Amma kar ku manta fa, duk da haka muna kukan talauci, wayyo Allah mun shiga uku, ba mu da kuɗi, ba kuɗi a Najeriya, ana cikin matsi. Allah ka yaye mana matsin da muke ciki, Allah ka takaita mana. Har a rediyo ake sa akwai matsi, ana cikin bala'i. A ina kuke samun kuɗin da kuke wannan abubuwan? Mutum ya bi in zai yi biki yana ta roƙon ƴan uwa da dangi, mai 100,000, mai 50,000, mai dubu kaza, ya je kashe kuɗi a banza, ya ba wa mawaƙa makiɗa marawa duka. Yau gidajen nan namu na ainihin wato biki, musifar ta zama musiba. Malam, akwai wanda hotel suke kamawa, wato a hotel akwai wuraren irin wannan kaɗe-kaɗen da waƙe, to hotel ya fi tsada, to hotel za su je su kama adadin kwana kaza, can shi ya fi sirri a ɓoye, kar ka ga ta'adin da ake. Wallahi al'azimu malam, akwai wanda biki ya zo ya yi biki, musulmi ne, wai akwai abokanansa da ya gayyata wanda ba musulmi ba, wallahi giya ya sa aka kawo giya. Eh no, akwai my friends za su zo daga abin nan, dole ka ba su abin da suke so. Ba na so in gaya muku wani abin da za ku ji haushi, in gaya muku naman da aka sa aka yi oda aka kawo, ba na so in gaya muku, amma musulmi ne. Ba mamaki kafin a yi auren ya aiko masallacin unguwarsu a taimaka mai da addu'a. Nan gaba sai mun rinka cajewa duk wanda zai buƙaci addu'a ga waye ne ma tukunna. Mutum ya zai ce ayi addu'a, ya je barna, ya fasadi. Haka suke yi. Ko a gayyaci malami walima ayi shinkafa da wake, an gayyaci malami walima, ana walima da daddare an tara ustazai, wannan mai dan dama dama kenan. Can kuma angon ya tafi ana fati fa. Wallahi haka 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 ustazai wasu suke yi wallahi. Ana walima a nan unguwarsu ya tara duk ustazai abokanan sun taru a nan gurin. Malami yana ta qala Allahu tabaraka wa ta'ala, yana ta bayani, can kuma da kawayen amare da su abokanansa yan iska irinsa suna can an kama ibn ai, can ana walima, can ana fati. Abin da ake kenan, wai ana yi wa Allah wannan abin. Wurare masu tsada, ango ya je ya kama wuri miliyan 1 da kaza, miliyan 2 da kaza, ya gama kuma a kai shi gidan haya. Wallahi gidan haya. Event center da ake kamawa a awa kaza din ya fi kuɗin gidan hayan da zai zauna a shekara guda, shekara biyu ma. Ba fikira, ba tunani, ba basira. Wani kuma ba shi zai yi ba, abokin babansa zai masa ko ubansa zai masa, saboda yana da manyan mutane, kar a ce ɗansa ya aure ba a yi ba. Ɗan baya so amma sai an yi. Da yawa daga cikin angwayen akwai waɗanda suke da buƙatar, ba ni sunan shi, kuɗin da za a kama na event center ɗin a ba su sai masara da shinkafa su ajiye, amma ba za a ba su ba sai an yi wannan bikin. Kar ka je ka ga barnar da ake a wannan tarurruka, kwana ake ana kiɗa, mun san wuraren kwana. Da hizba da suke da ƙarfi suna zuwa, yanzu hizba in ya je shi ma sai dai ya kama kafarsa. Ba wani ɗan hizban da ya isa ya je hana su. Maza su shiga, ‘yan mata su shiga. Sannan wani muni abu a cikin wani irin event center ɗin nan, ina faɗa ne wallahi in sauke nauyi a wajen Allah, wallahi ba hana ku neman kuɗi nake yi ba, wallahi tallahi, amma duk musulmi idan zai abu ya nemi kuɗi ya rinka tuntuban shari'a. Akwai ɗakuna da aka yi wadda 'yan mata abokanan amare idan za su je tun ƙarfe 4 za a fara event ɗin, ƙarfe 8 na dare, tun 4 za su je a buɗe musu ɗakuna, a nan za su cire kayan su, canja kayan su. Akwai make up offices, yanda ake make up, ake musu gyaran jiki. Yarinya ta je balagaggiya ta cire kayanta gidar gaba ɗaya a gida ba da ba nata ba. Karanta mai annabi ya ce dangane da mace ta je gidan da ba nasu ba ta je cire kayanta. Amma yau a event center ana zuwa a cire kaya, ta shiga da kaya ta je ta canja, da maza da mata a wurin. Akwai mix up ɗin da ake gyaran jikin nan da ake yi, alhamdulillah an ta samu ana ganin ci gaba shagunan gyaran jiki. Ku sa ido ku gani, Allah sa ba maza ake sa suna yi wa matan gyaran jiki ba, dan ana nunawa a hoto a WhatsApp, a Facebook ana gani. Namiji zai kama fuskar mace budurwa yana gyara nan, yana goge mata gira, yana taba mata hanci, yana motsawa, yana yi. Namiji a garin nan mun faɗa a kudu ba, akwai wuraren da kitso wallahi akwai inda mata suke zuwa maza suke musu kitso wallahi. Lalle akwai inda maza ne suke lallen mata. Akwai ofisoshi da aka buɗe shaguna maza ne masu yi wa mata lalle, duk akwai a garin nan. Nan nake, nan na sani, nan nake ba da labari, kuma a bincika. Abin tausayi duk a cikin unguwannin musulmi ne ake wannan. Wannan makeup ɗin idan an yi shi kuma ko da la'asar aka yi shi to ba sallar magariba da isha'i, dan da an yi alwala ya baje. So in mace ta yi wannan ba za ta yi sallah ba. Kar ku tambaye ni, ku tambayi mata. Ɗinkin kayan amarya kawai, rigar amarya, ban ce kar a yi kwalliya ba, a yi kwalliya, amma rigar da za a sa ta fitsara, A zo ta bayyana adanta, komai nata a waje ana kallo, sai a ɗinka rigar akan 50,000, ba ma a Kano ba, Abuja ake ɗinka ta ko a Kaduna. Kuma wallahi rana ɗaya take aiki wannan rigar ta 50,000, rana ɗaya, don ba a sake sata saboda zafin da take tattare da shi da abin da yake tattare da ita ma. Duka wannan mu ne muke yi. An ko kala kala, yanzu event ɗin da kwana ɗaya ake, yanzu kwana biyu, kwana uku. Duk wani event da za a yi sai an yi anko sabo, sai an canja kaya. Allah ƙara wadata, Allah rufe asiri, a je a canja kaya, amma kar a saba wa Allah. Tausayinka nake ji dan uwana da a aurenka aka yi wannan abun, aka ɗauki hoto aka yaɗa wa duniya. Ka ga mace malam kamar gawayi, amma an maida ita yadda kaga wata baturiya ko Indiya za ka ta fito, da fa baka kirin take. Kai kuma da yake kai angon baka da fasaha, da tayi wanka zance ya kare, za ta dawo yadda take da. Ku ji tsoron Allah wallahi, mu kiyaye dokokin Allah wallahi. Yanzu auren da ake so ya samu albarka, ƴaƴan ƙwarai su ne za a zo ana rungumar amarya, suna cin kek a gaban mutane. Kuma ba wani abu wai da ana ɓoyewa, yanzu har a Facebook ake yadawa. Wani ya aure ya yanka kek da shi da amaryarsa, uwarsa ta yi rawa, ubansa ya yi rawa, tsohuwa mai shekara 67, dattijo mai shekara 79, su zo su riƙe ana musu kiɗa irin na tsofaffi, yana kaɗa ta tana kaɗa shi. Ya ilahi, wannan daga ina? Fa aina tazhabun? Jin kaɗe-kaɗe ɗin nan da waƙe-waƙe da raye-raye ɗin nan wani abu ne da ake yin sa a gidajen bikin nan. Yanzu biki an ƙaurace shi, ba a yin sa a cikin gida, sai dai a je a hayi wani wuri. Har na 200,000 akwai na 70,000 ma, duk yadda kake so akwai daidai da kai. Amma gidaje ba za a yi ba. A ciki ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, rawan kowa da kowa, sai wanda baya so, haɗuwa maza da mata, manya-manyan sufiku da suke girgiza katanga, sautinsu yana buga maka kunne. A samo mawaƙi da zai zo bayan kiɗan fa yana waƙa, ana kiran sunan amarya, ana faɗa, ana ihu, ana tafi, ya rungume ta ana faɗa. Wallahi har baki da baki ake haɗa, ana sumbanta, ana ɗaukan hoto. Za ka yi baƙin ciki bayan shekara 35, 40 in aka nuna maka wannan hoton da ka yi aurenka ka yi wannan. Ranar da jikokinka suka ga kakansu gashi ɗan iska ne cikakke, za ka ji baƙin ciki wallahi. Sai bayan shekara 30, shekara 40 yana nan ajiye. Wasu yanzu sun mutu ana ta yaɗawa a Facebook, sun mutu suna kabari, amma ana yaɗa wannan abun. Wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye malamai sun faɗa haramun ne. Jin kiɗa, jin waƙa, jama'a haramun ne ya musulmi, Ahlus sunna ko ba Ahlus sunna ba. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, shedan ne yake tallata kayan tallansa. Haka Imam Mujahid ya faɗa, kayan kiɗa da rawa da wasa. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, kaɗe kaɗe ɗin nan sautin shedan ne. Abdullahi dan Mas'ud ya fassara ayar wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Daga cikin mutane akwai masu sayan lahwal hadith. Me lahwal hadith? Zance na wargi. Me wannan? Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi kaɗe kaɗe ne da waƙe waƙe. Wallahi huwal gina, inji Abdullahi ibn Mas'ud. Haka Jabir dan Abdullahi ya faɗa, haka Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, haka Ikrima ya faɗa, Sa'id bin Jubair haka ya faɗa, Mujahid haka ya faɗa, da yawa daga cikin tabi'ai haka suka fassara. Li yudilla an sabilillah, suna wannan dan su toshe hanyar Allah. Lahwal hadith, wannan kaɗe kaɗe da muke saurara. Malamai suka ce jin kiɗa, jin waƙa yana sabbaba munafurci a cikin zuciya. Hanya ce ta yada zina. Wajibi ne akan malamai, wajibi ne akan shugabanni, wajibi ne akan hukumar Hizba su yi ƙoƙarin su yaƙi wannan bala'i da ya tinkaro mu na fasadi da ake a event centers. Haɗa maza da mata, ɗaukan hoto maza da mata, rungumar maza da mata. Wallahi mala akwai wasu da haɗa kuna akwai wasu daga nan mutum saurayi zai ɗauki yarinya tafi da ita, Allah ba za ta kwana a gidansu ba. Akwai yaran da da yawa an yi musu ciki ta hanyar dalilin zuwa gidan biki, taron biki, samari su ɗebe ta, ƙawarta ta tafi, wancan ma ta tafi. A garin nan an sace amarya ɗungurun gum, an je ɗaukan amarya, wani ya zo kawai ashe sun shirya, ya hau mota kurin ya tafi da ita. Ana ina take, ina take, sai bayan awa 4, awa 3 aka dawo da ita, wai faci suka yi, sun bi ta wani lungu ne suka yi faci a garin nan. Fasad ɗaukan amarya, kaga samari sun wanke motoci, Suna kallon 'yan mata sun jingina a jikin motoci, ana ta ɗaukar hoto. Waye halatta muku wannan? Waye ce halal ne ku je ku ga 'ya'yan mutane? Waye ya ce in za ka yi aure sai ka ɗebo balagaggun maza zo su tafi 'yan mata su kai su gidanka? Waye gaya muku? Duk musibin da suke samu mu rinka tuna irin wannan barnar da muke na fusa ta Allah. So muna kira ga waɗanda suke da halin su yi hani akan waɗannan abubuwa, a yi ƙoƙari a hana. In za a buɗe event center, a buɗe mata kaɗai, kuma kar a yi musu abin da ya saba shari'a. Akwai 'yan kaɗe-kaɗen da aka halatta musu yi nasu, a kiyaye dokar Allah, su zo da hijabansu da niƙabansu, amma a shigar da balagaggu maza ana ɗaukan hoto. Kai Alhaji kana can kana kwance, an tura maka 750,000 a akawun ɗinka, ciwon suga ya kusa kashe ka, hawan jini ya kusa kashe ka, haka za ka tafi kana karɓar wannan kuɗin? Kana jin Allah ba zai tambaye ka ba 'ya'yan da aka lalata ta dalilin wannan gurin da ka gina? Kana jin neman kuɗin ka halal ne, duk abin da gana maka yi, ba shari'a ciki? Waye ya taɓa buɗewa ya zo tuntuɓo wani malami a gaya masa me bai halatta ba, me ya halatta? Ina yin wasiya ga iyaye, ina kuma yin wasiya ga majibinta al'amuran mata da 'ya'ya dangane da harkar biki. Mu ji tsoron Allah akan kayan da 'ya'yanmu suke sawa, mu ji tsoron Allah akan hijabansu, mu ji tsoron Allah akan waɗanda suke da mu'amala. Ku sa ido a kan 'ya'yanku. Idan ba ku bari, in kuka bari kuka zuba ido, sai kai shekara 20 kana tarbiyyar 'yarka budurwa, a dare ɗaya, a rana ɗaya, a wani biki a je a lalata ta. Ni ɗin nan na da kes, na san kes ɗin yarinyar da aka kawo ta ta dalilin zuwa gidan biki aka yi mata ciki. Aka zo ana neman fatawa, ya halatta a zubar da cikin? A ina ta samu cikin? Gidan biki ta je, wani saurayi ya ɗauke ta, aka yaudare ta, suka sadu da ita, ashe ta ɗau ciki. Musulmi na ƙwarai shine wanda yake mai gaskiya tsakaninsa da Allah. Musulmi na ƙwarai shine mai godewa Allah akan ni'imar arziki da ya masa. Ba a ce dan an baka kuɗi ka saba wa Allah, ka keta dokar Allah saboda Allah ya baka kuɗi ba. Kai ƙoƙari ka kiyaye dokar Allah dan Allah ya kiyaye maka ni'imarka. Baka iya ba da naira kaza akan aikin Allah, amma kana iya kashe kuɗi a banza, miliyan kaza a iska. Kashe kuɗi na alfahari. Yanzu yau yarinya budurwa karama yar shekara 17, 18 ake bata naira miliyan 20 a wayarta, wallahi ita take zuwa ta je ta saye ni abin da ta ga dama. Haka wani mai shago yake ga babban cikin masu shagon nan, ya ce malam a rinka mutanen nan wa'azi, yarinya karama duk abin da gani kawai sai samun wannan, samun wannan. Ubanta ya sa mata naira miliyan 50 a cikin account ɗinta, kawai transfer take kawai, da ta ga abu ya yi mata transfer sai ta kusa ta sai shagon gaba ɗaya. In an yi magana kuɗin sa ne halal, na'am halal ne, amma ka bi hankali. Duniya za ta yi maganin ka wallahi, in ba ta yi ba lahira za ta yi maganin ka. Musulmin ƙwarai shine mai yin addu'a Allah saukar da albarka cikin iyalinsa. Musulmin ƙwarai shine ya san cewa aure ana yin sa ne don rage sharri. Me yasa aka halatta ayi aure? Saboda kar zina ta yadu, kada fasadi ya yadu. Da aure ake yada halacci. Mutum ya yi aure ya kasance da matarsa su aure yaya na halal, ba 'yan haram ba. Da aure ake kiyaye farji, da aure ake kiyaye gani. Allah ya ba ku dama ku yi aure ku samu sukuni da kwanciyar hankali ga iyalanku. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Dan ka samu sukuni da kwanciyar hankali da tausayi da jin kai. Wannan shine manufar yin aure. Hadisi ya zo ingantacce, manzon Allah ya ga samari matasa, ya ce ya ku matasa, wanda ya samu daman aure ya yi aure a cikin ku. Annabi ya ce ai aure, annabi ya yi magana aure, annabi bai cire hannunsa akan harkar aure ba. Me yasa ba a tuntubar malamai idan za a yi aure? Sai a je a yi ta aikata abubuwa na zamani, a buɗe fasadi, a buɗe barna, ko mu zo muna kukan abinci ya yi tsada, kaya ya yi tsada, babu tsaro, ba kwanciyar hankali. Yaya muna keta dokar Allah a cikin abin da za mu iya gyarawa, ko muna tunanin mu Allah ya sauƙaƙa mana a cikin wani abu? Ai da wahala. Imam Ahmad an tambaye shi akan ya harkar auratayya a wannan zamani. Imam Ahmad yake cewa a wannan zamani yana da kyau, yanbaghi lirrajuli an yatazawwaj, duk wanda ya samu damar yin aure yayi aure. Dan me? Dan ya kare kansa daga fitina. Ana faɗa cewa matar Imam Ahmad ta rasu, a ranar da ta rasu, haka ake faɗa a riwaya, a ranar da ta rasu ya ce a nemo masa wata matar da zai aura, dan baya so ya mutu bai da aure. A ranar da matarsa ta rasu ya ce ina jiye muku a wannan zamani, a lokacin Imam Ahmad, Ina jiye muku a wannan zamani annahu laita laita annahu idza tazawwaja al-yawma sintayn yaslam. Da a ce zaka auri mata biyu, yan amare guda biyu akai ma gidanka, ina jin tsoron anya za ma ka kukuta daga fitinan wannan zamani na kallace kallace da fitintunu. Ka duba tun lokacin Imam Ahmad, to ina ga yau. Yace ɗayan ku bai da amincin a wajen kallace kallacen matan mutane da 'ya'yan mutane, an yanzura an-nazarata fayahbitu fa yuhbitu amalu, aikin sa ya rugurguje gabaki ɗaya, kallo ɗaya da zaka yi wa ya ɗaya. To ina masu zama suna cin abinci tare da su a event center, abinci maza da mata sai a buɗe a zo a haɗu, kowa ta kira wanda ya mata kawai. Wata ma fa saurayin a ranar ta gan shi, zo mu ci abinci, a haɗu a ci, ka gutsura mata ta gutsura maka, ana sa kiɗa yana tashi, an ɗan rage sauti, in an gama cin abinci kuma a saki jiki. Akwai kaɗan da suna kiyayewa ba sa shigar da maza da mata, kaɗan daga cikinsu, amma da yawansu maza da mata halal ne. Ya koyi uwana, a ji tsoron Allah dangane da wannan event centers, ina ta maimaitawa saboda abin da ake yi a ciki. Kuma masu sa ido hukuma, mu aikin mu yi wa'azi, ku sa ido ku ga me ake yi, a kiyaye, a kiyaye mutuncin ƴaƴanmu, a kiyaye mutuncin matanmu. Wallahi akwai inda mai hijabi ta je a event center hana ta shiga akai. Hajiya ba a zuwa da hijabi nan, sai aka fake no security, yanzu ba security ba hijabi, ka ji tsinannu. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al-muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اعزنا ولا تذلنا، وأكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا آمين.